ضعيفة لا تصح عن النبي صلى الله عليه وسلم. ومن قال إنها ليلة 27 من رجب فقد غلط، لأنه ليس معه حجة شرعية تؤيد ذلك. الحكمة، ولله الحكمة البالغة في إنساء الناس لها. أيها المسلمون, ‘yan uwa musulmi, muna gani yadda kwanuka suke tafiya, yadda kwanuka suke ficewa mana. Wuni guda ya zama kamar maraice guda, sati ya zama kamar wuni guda, wata guda ya koma kamar sati. Ba mu lura, mu duba mu gani yadda kwanuka suke tafiya, za ka ga safiya daga tayi, daga anjima za ka ga dare yayi. Subhanallah. Ku yi lura, ku duba, ku lissafa yaya kwanukan suke tafiya a da, musamman lattijawa, kuma yaya kwanuka suke tafiya a yanzu. Nawa muka gani ɗan lokaci yanzu, yau aka yi juma'a, satin da aka yi juma'a kuma yau har juma'a ta dawo, har juma'a ta dawo, har juma'a ta dawo. Wata guda ya koma kamar sati. Kwanuka gaugawa suke ya jama'ar musulmi, kwanuka tafiya suke, kuma mutuwa ɗauka take, tsina take, kwasa take. A koda yaushe za a yi kwana ɗaya, biyu, uku ko zuwa sati, sai kaga wani wanda yake muƙarrabinka ko na kusancinka an je an binne shi. Ba ka ga yanda ake tsinta, ɗauka ake, tahiya ake, binnewa ake. Ya kamata mu yi lissafi. Ga kwanuka suna sauƙi, ga tafiya ake, tsinta ake, kawai binnewa ake. Lokaci ya canza ya ƴan uwa musulmi. Alaikum anfusakum, na gare ku kanku, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya yi tattali ya san abin da zai gamu da Allah da shi. Itattali, itunani, mi ka tattala wanda za ka je ma Ubangiji? Yau a ce wane ya mutu, gobe a ce wane ya mutu, to jibi kai za a ce ka mutu. Shin a yanzu idan aka tambaye ka, ka shirya ka mutu yanzu? Ka shirya ka gamu da Ubangijinka yanzu yanzu? To wallahi ba ta shawara. Kamar yadda ba a yi ba shawara aka halicce ka, haka in za a ɗauki ranka ba a shawara. Kenan kowa ya shirya, lokaci yana tafiya. Ku duba yaushe ne muka yi huɗuba a nan, ko aka yi huɗubobi a nan a zancen watan Rajab, wannan wata wanda ya kama na musulunci, domin iya daga cikin shahar wanda suke masu alhurma. Allah subhanahu wataala ya keɓance shi daga cikin wata huɗu wanda Allah ya ɗaukaka. Allah shi yake keɓance kowane lokaci a kowane zamani. Ya keɓance a cikin watanni, Allah ya zaɓi watan Ramadan. A cikin kwanuka yini, Allah ya zaɓi yinin Arfa, ya fifita shi. A cikin darurruka, Allah ya fifita daren Lailatul Qadar. Haka nan a cikin watanni, Allah a cikin watanni guda huɗu wanda ya maida su su ne mafifici. Kuma dole a girmama su, dole mu girmama, fa innaha min taqwal qulub, yana daga cikin tsoron Allah ka girmama sha'airullah, abin da Allah ya girmama. A shekara wata 14, wata 12 ce shekara. A cikin shekaran nan akwai watanni guda huɗu wanda Allah ya keɓance su, ya girmama su. Watannin su ne Zulqa'ida da Zulhijja da Muharram, waɗanda suke jere, kuma da Rajab. Wannan watanni guda huɗu a cikin shekara, ibada a cikinsu ba ɗaya ba take da wata ibada. Zunubi da ma'asi da abubuwan duk da Allah baya so a cikinsu, to mugun abu ne. Allah da ya zano su sai ce fala tazlimu fihinna anfusakum, kada ku kuskura ku zalunci kawunanku a cikinsu. Wannan aya tana nuna mana, in ji malaman tafsir, wannan watanni duk wanda ya zalunci kanshi a ciki, to uqubai ta da wanda ba a cikin shi ba. Wa in kan kowa ya san zalunci haramun ne, amma in ka yi su a cikin ɗaya daga cikin wannan, kake zunubi da ma'asi, ka shiga cikin wata bid'a da bata, fasikanci da fujur da zulmu da zalunci da ƙetare iyaka da kisa da yaƙi, duka wannan Allah ya hana. Wal gish wal kadhib, shine algushi da ƙarya, ka fera ma wannan, ka fera ma wannan, ga algushi, ka ci amanar wannan, ka ci amanar wannan. Wal giba da rada giba, ka ɗauki zancen wannan ka walakantar da shi, ka gaya ma wannan, ka zamanto annamimi a cikin al'umma. Wal buhtan da yanken ƙarya, ka ƙulla ma wannan sharri, ka ƙulla ma wannan sharri. Wal hasad da hasada mai cinye aiki, kana ta aiki, kana ga kana aikin kirki, kai kuma mahassadi ne, hasada ta cinye ma ayyukanka, sai ranar kiyama kaga dukkan aikin hasada ta cinye.
Kamar gara ta shiga cikin itace waɗanda take so. Walluju ila fitan, haka nan duk fitina, kai baka san zaman lafiya, duk abin da zai gama wannan da wannan kai ka san shi. Idan ka kasance kana wannan abu a cikin wannan wata, to ka sani ba kamar ka yi shi ba ne a cikin watannin wanda ba suke ashhurul hurum ba. Allah ya ɗauki wannan wata ya girmama su guda huɗu. Amma maganar inda take a nan gurin, shin akwai wata ibada wadda Allah subhanahu wata'ala ya keɓance ta wadda ake yi a cikin wannan watan ko babu? Su wata ne Allah ya hana yaƙi a ciki, watanni ne Allah ya hana yaƙi a ciki, watanni ne Allah ya girmama su, ya ɗaukaka su, suna da daraja. Amma babu wata ibada, babu wani hadisi ɗaya ingantacce, babu ayal Qur'ani da ta hassase wata ibada da za a yi ta baraɗe a cikin wannan wata wanda yake watan Rajab. Babu hadisi ɗaya ingantacce wanda ake yi don watan Rajab a cikin shi, dukkaninsu da ifai ne, duk wanda ya baya da hujja kuma bid'a ce. Saboda haka ku gane ya ƴan uwa musulmi, babban abin da a ƙasashen wasu wanda ba ƙasashen ba nan gurin sun kirkiro abubuwa da yawa wanda suke yi a cikin watan Rajab. Haka mu ma a ƙasarmu babban abin da aka kirkiro wanda ake yi a cikin wannan watan, ake cewa dan watan Rajab, shine azumin tsahi. A shari'a babu azumin tsahi, babu wani azumi mai sunan azumin tsahi. Bid'a ce da bata, bid'a ce da bata, ba hujja, ba wanda zai kawo maka aya ko hadisi ko faɗan wani malami ingantacce wanda ta kawo azumin tsahi, babu shi a shari'a. A hankalce ma ku duba ya ƴan uwa musulmi, su tsahi a shari'a ma azumin na Ramadan ma ɗauke musu aka yi a wani lokaci suna ciyaswa, kuma sai ku zo ku ɗora musu wani azumi a ce wai azumin tsahi ne, su yi wannan watan, su yi wata na gaba, su yi wata na Ramadan, wata uku a jere wasu suke azumi. La shakka sun zalunci kansu, sun yi bid'a wanda bid'a ba ta da lada, wanda suka sa su kuma sun zalunce su, sun cuce su, don babu hujja akan wannan a musulunci. Babu wani abu da yake sunan shi azumin tsahi. A mazhabobin wannan guda huɗu babu wanda suka yarda da cewa akwai azumin tsahi. Mu ɗau mazhabar Shafi'iyya, yake cewa Ibn Hajar al-Asqalani ya ce lam yurad fi fadl shahr Rajab wala fi siyami shay'un muayyan min. Babu inda aka rawaito, mazhabar Shafi'iyya ce take magana, babu inda aka rawaito a cikin sha'anin azumin watan Rajab ko a cikin azumtar wani abu daga cikin shi da sunan watan Rajab, babu hadisi ɗaya ingantacce. Wala fi qiyamul layali, ko kuma kace sai ka taraya daren shi makhasusatan fi, keɓance saboda wai watan Rajab ne, babu wannan a shari'a. Hadisun sahihun, hadisi ingantacce. Mu komo mazhabal Hanabila, mazhab ta Ahmad bin Hanbali, Imam ahli sunna wal jama'a. Al-Hafiz Ibn Rajab Al-Hanbali Al-Baghdadi yake cewa wa amma siyamu falam yasihu min fadli sawm Rajab bi khususi. Amma yin azumi babu inda aka samu gurbi aya ko hadisi, babu wani hadisi ingantacce wanda yake a azumci watan Rajab, wannan watan da muke ciki, anin nabi sallallahu alaihi wa sallam wala an ashabi, babu asar, babu daga annabi, babu daga abokannan shi, babu wanda ya kawo bayanin cewa ayi azumi dan wannan watan, watan Rajab. Wannan kenan. Bari dai Umar radiyallahu anhu a zamanin shi an gan shi yana bugun hannun mutane yana cewa ku ci ku sha, wannan kura ce ta jahiliya ta shigo mana, sauran abubuwa ne na jahiliya, kayi azumin wai dan wannan watan. Jahiliya, a jahiliya suke yin shi, mu ba aikin mu ba ne. Sheikh al-Islam Al-Maliki Abubakar At-Tartushi, Al-Malikiya kenan, a Malikiya ya ce dallat hadhihi al-athar, wannan hadisai da hujjoji suna ba mu dalili ala anna alladhi bi aidin nas min ta'zimihi, abin da yake hannun mutane na girmama wannan watan na ibada, innama hiya gabaratun min baqaya uqudul jahiliya. A Malikiya kenan ya ce kura ce da muka kwakwabo ta daga cikin ayyuka na jahiliya. Kenan babu azumin tsahi a cikin shari'a, babu wani ta'azim da aka ɗora cewa wannan watan dan shi zaka yi azumi kaza. Allah dai ya haramta yaƙi, wanda ya zunubi a cikin shi kuma za a kaurara mai.
Taglizul jinaya ake cewa, kaurara mai. Yanzu idan mutum ya bugu haka ɗaya bugo ne, amma in ya ɗaga hannu ya buga ƙwarai, shi ma duka bugo sunan shi ɗaya ne, amma na biyun za ka ga ya fi kauri da na farko. To haka idan ka yi zunubi a cikin wannan wata, haka za a kaurara maka uquba. Ya ce amma ku tsaya, wa amma man kanat lahu ada, amma wanda al'adar shi dan daman ya saba yana yin ya ci yau gobe ya yi azumi, iya azumin Dauda, yau ya sha gobe ya azumi, yau ya sha gobe ya azumi, sai watan Rajab ya shigo sai ya ci gaba da aikin da yake yi, yau ya sha gobe ya azumi, wannan babu komi a kan shi. Ɗaya kenan. Abu na biyu, wanda ya saba azumin Litinin da Alhamis, ai ba dan Rajab ba ya ce, a itikadin shi ba dan Rajab ba ne, ya saba azumin Litinin da Alhamis, shi ma ya ci gaba da azumin shi na Litinin da Alhamis, shi ma babu komi a kan shi. Sannan na uku, wanda yake ayyamul bid, kwanukan haske, 13, 14, 15 da wata, ana so a yi azumi, kwanukan haske ake ce musu, lokacin da wata ya yi haske ana azumi, wanda bai samu ba yayi yau ya ci gobe ya sha, bai samu ba yayi Litinin Alhamis, ana so ya dinga kwana uku wannan a kowane wata, wannan ma in yayi shi babu laifi. Itiqadin abin da ba a so ka sa a kwakwalwarka a ranka cewa wai dan watan Rajab, in ka ce dan watan Rajab ne kake wannan azumi, to baka da hujja, baka da hujja, baka da aya, baka da hadisi, baka da kauli sahabi, babu sahabin da ya gaya maka. Ƙura ce, Malikiya suka ce ƙura ce daga jahiliya aka kakkaɓo ta aka sa ta cikin musulunci. Saboda haka itiqadin mutum ya ce dan watan Rajab ya kama yayi azumi, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba cika wata guda ba zumbut iya azumi sai watan Ramadan. Aisha ta ce za ka ga iya ta azumi, iya ta azumi a cikin wata kamar zai cike watan sai ya wasa. Za ka ga kuma bai yi ba azumi, bai yi ba azumi, kamar watan ya kusa mutuwa kuma sai ya yi azumi. Kenan Rasulullah iya azumi a cikin kowane wata. Sannan bai taba cika wata ba tukum, wata guda tukum sai watan Ramadan iya azumi. Kamar mutum ya kashe mutum, sai mutum ya kashe mutum akan kuskure zai yi, shi ma a shari'a kafara wata biyu ne zai yi a jere. Babu inda aka ce mutum ya yi wata uku a jere. Sai mu zo don jahiliya ta kawo abu, mu ɗora ma tsahi, mu ƙware su, mu sa su cikin wahala. Kaga tsoho iya ɓoyewa iya karya azumi, iyo ina zai iya? Tsohon da ko Ramadan bai iya ba, bai iya kaiwa, kai ka zo ka ɗora mai wai wani abu, wai sunan shi watan azumin tsahi. Ba ya da hujja a cikin shari'a. A cikin shari'a babu azumin tsahi ya jama'a. Sheikh al-Islam Ibn al-Allama mai ɗumbin sani Abdul Aziz Ibn Abdullah Ibn Baz yake cewa abubuwan da mutane suke cewa dangane da zancen Lailatul Isra, daren da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ka aiko Jibril ya zo da Burak ya ɗauke shi, wata dabba ce daga Makka aka tayi Baitul Maqdis, aka tayi sama da shi, aka amso sallah, har aka dawo shi duka a dare a ɗan lokaci. Wasu suke cewa a cikin Rajab ne. Sheikh Ibn Baz ya ce daren da aka yi Lailatul Isra'i wal Mi'raj, magana ta gaskiya min aqwali ahlil ilm, bincike ya nuna cewa daga dukkan masu ilimi manya da suka wuce, wannan daren ba a san ba kowane lokaci ne. Abinda kace a cikin watan Rajab ne, hadisin da ka rubuta hadisi ne da ifi wanda bai tabbata ba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya ce kuma a cikin 27 ne min Rajab, 27 ne daga watan Rajab, laysa ma'ahu hujja shar'iyya, ba ya da wata hujja ta shari'a. Sai ya kawo dalili, ba ya da dalili. Allah ya ɓoye wannan dare, me yasa? Yace walillahi alhikmatul baliga fi insa'in nas laha. Allah shi kadai ya san hikimar da yasa mutane suka manta ba a san ba kowane dare ne. Inda an san wani dare ne, da an kirkiro wata sabbin bid'a hallau akan shi. Saboda haka mu ji tsoron Allah, kan mu kuskura mu kirkiro abin da Allah bai kirkiro ba, kan mu kuskura mu kirkiro abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama bai samu ba. Ibada bi ake, ba kagowa ba ake. Allah ya fifita wannan watanni guda huɗu, ya sa daraja a cikin su, Amma ba a ce ba ku yi kaza, ku yi kaza, babu hadisi ɗaya, babu maganan malamai salafus salih ɗaya, babu aya, babu hadisi wanda ce a azumci wata na wannan watan Rajab dan yana watan Rajab, babu shi. Wanda ya gardama kuma sai ya kawo hujja. Abubuwan nan guda uku da muka zana su kaɗai ne azumi zaka iya yi. Me yin azumi yau ya ci gobe ya sha wata wanda ya saba azumin Dauda. Me yin azumi Litinin, Alhamis, me yin ayyamul bid kwana uku a cikin wata a kwanukan haske, wannan duk in ya azumci watan shi babu komi a ciki. Amma shi ma ba itikadi ba zai yi a zuciyar shi cewa wai dan watan Rajab ne. Saboda haka a daina. Ya Allah, ka shirye mu zuwa hanyar gaskiya. Allah, ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta ko mun ɗacinta. Allah, ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun daɗinta. Ya Allah, ka sabko mana zaman lafiya a ƙasarmu da ƙasashen musulmi. Ya Allah, ka shiryar da mu ka.